الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mahaliccinmu, wanda ya nuna mana wannan yammaci na Lahadi 14 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 24 ga watan uku, shekara ta 2024 miladiya, inda muke ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma tare da alaramma Malam Yusha Muhammad Sani Kwaran Ganuwa a masallacin Juma'a na Salahuddin al-Ayyubi, wanda yake cikin cibiyar da'awa ta Imam Shahid Hassan al-Banna a nan tsohuwar Kara, Gusau, jihar Zamfara. Alhamdulillah, muna cikin suratul Rum, kuma har yanzu muna akan tafsirin aya ta 8, wanda Allah madaukakin sarki ce: "Awalam yatafakkaru fi anfusihim."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق. ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى، وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون.
Na'am, alhamdulillah. Muna cikin tafsirin ɓangare na farko na wannan aya da Allah madaukakin sarki ce: "Awalam yatafakkaru fi anfusihim", ashe ba za su yi tunani ba game da kansu, wato ma'ana game da halittar su. To saboda ayat tana da ɓangare uku, shine awalam yatafakkaru fi anfusihim, sannan ma khalaqa Allahu samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqqi wa ajalin musamma, sannan wa inna kathiran minan nasi bi liqa'i rabbihim lakafirun. To wannan ɓangare na farko, awalam yatafakkaru fi anfusihim, shine muke ci gaba da tafsirin shi. Kamar yadda na ambata jiya da shekaran jiya, wato mafi su malamai idan suka kawo ga wannan aya, kamar yadda muka gani dai sun fassara, so da yawa za su ce an halicce ka lokacin da babu ka, sai kuma aka ɗauki cikinka, sai aka kuma haife ka kana jariri, har ka girma, kuma har ka zama babban mutum, sannan kuma ka tsufa, sannan kuma lokacin ajalinka ya zo ka mutu. Da sai su ce ya kamata mutum ya yi tunani akan waɗannan matakai da Allah ya bi na halittar shi, domin ya gane saƙon da ake so ya fahimta a cikin ɓangare na biyu na ayat kenan. To shine wato nake ƙara mana bayani cewa tunani a cikin yadda aka halicce ka bai tsaya ga waɗanda abubuwan da malamai suka faɗi ba. Shi wannan sun faɗe shi ne lokacin da ilimin yadda aka halicci mutum bai bunƙasa, to sai suka dakata da wannan. To amma kaga yanzu da ilimin yadda aka halicci mutum ya bunƙasa, wato ɓangarorin jikin mutum daban-daban da yadda Allah tsara su suke aiki wa kajunansu, wato suke aiki akan karan kansu, kuma suke aiki tare da sauran ɓangarorin jiki. To kaga wannan shi ma sai ya zama in mutum ya sami wannan fahimta, ya tunani kan wannan, to zai zama mashi wato wani babban karatu wanda zai sa ya ƙara samun tsoron Allah, wato ainihin tauhidi ya ƙara zama a cikin shi, wato ya fahimci na farko cewa akwai mahalicci, Shi wannan kaga shine tushen tauhidi. Tushen tauhidi baki ɗaya shine amma yadda akwai Allah. Waɗanda ba su yadda akwai Allah ba, ai kaga ba ka magana tauhidi tare da su. Misali yanzu kaga wannan ita ce babbar jarabawar da yanzu muke fuskanta, wadda Bature ya kawo mana, cewa babu Allah kwata-kwata. To kuma ciyar wannan matsala, ina ganin na ɗaya bayanin shi a baya, amma yanzu kaga yana da kyau mu ɗan ƙara. Wato matsalar inda ta yi ƙamari shine shi cewa babu Allah wanda Bature ya kawo, sai ya raba shi gida biyu. Wato na farko sai kawo cewa babu Allah ɗin kwata-kwata, ya ce ai duk ilimin kimiyya ya nuna ba Allah ba. Shi a ilimin kimiyyar ma to ba a ko barin ka kai ga gano Allah, saboda sai an nuna ma mutum cewa in za ka yi kimiyya to ka aje addinin ka gefe, saboda kimiyya ba ta tafiya tare da addini. Wannan magana ba gaskiya ba ce, ƙarya ce, amma wato sharan fage ne za a yi matan farko a ce maka gaba ɗaya in dai za ka yi kimiyya to ka aje addini gefe, ba su tafiya, suna cin karo da juna. To kaga kenan ba a ma barin ka ka gano akwai Allah ta hanyar kimiyya ɗin. Amma gaskiyar magana shine babu wani ilimi na duniya in ban da ilimin wahayi wanda Allah ka sauka ma manzanni, shine ilimin naƙali. To in ban da shi ba wani ilimin da ke taimaka ma mutum ya gane Allah kamar kimiyya. Kimiyya ta fi komai saurin gane mutum ya gane Allah. To illa dai su kaga Turawa sun raba kimiyya gida biyu. Akwai wanda suke ce ma physical sciences, su ne wato kimiyya da ta shafi halittun Allah. To wannan kai tsaye da mutum zai tsaya da gaske ya bi ta, to zai gane Allah, zai san akwai Allah. To kimiyya ɓangare ta biyu ita ce wadda suke ce ma social sciences. To ita wannan kimiyya ce wadda nan take tabbatar da mutum. Ba abin da ka ɓatar da mutum ya raba mutum da Allah kamar social sciences. Saboda gaskiyar magana social sciences ba science ba ne, ba kimiyya ba ne. To amma wato tarin maganganun ƙattan banza ne kawai an ka tara, ƙatowa ne ya ce kaza, ƙatowa ne ya ce kaza, haka za a saka kai ta har da sunayensu a jami'a. According to ƙatowa ne ya ce kaza, shi aka kaza, shi aka kaza. Bai da wahayi daga Allah. Kawai zaunawa zai yi tunani kawai ya rubuta tunanin shi, kuma dole ka karanta ka ci jaraba, kuma daga ƙarshe sai ka kai ma ka zo kana cewa ai wannan wai shi da ilimi. To kaga matsalar shine inda an ka cakuɗa physical sciences da social sciences, to sai a samu matsala. Don misali yanzu kaga wannan karatu da muke yi jiya biology ne, amma yanzu kila in an ka bakka da wannan, to gaskiya za ka fara tunanin cewa lalle wannan tsare-tsare na jiki ba ya yiwuwa hakanan kawai ya zo, akwai dai wanda ya tsara shi. Sai ka fara tunanin Allah, wanda shine farkon tauhidi. To amma sai a shigo maka da wani abu wanda ba physical science ba ne, kamar misali theory of evolution, shine wato fikira ta fitowar wasu abubuwa masu rai daga wasu, wato wai cewa wasu abubuwa masu rai sun fito ne daga wasu. Wato shi wannan kaga fikira ce da an ka gina ta akan cewa tun farko halitta guda ta fara samuwa, kuma ita ta samar da kanta daga babu, kuma daga ba rai ta samar da kanta kuma ta yi rai, kuma daga nan ita ce duk ta haihi duk sauran halittu masu rai, duk daga gare ta sun ka fito. To shi wannan tsarin fa har yanzu wallahi ba a kawo hujja shi ba, har yanzu ba a tabbatar da theory of evolution ba, bai zama gaskiya ba. Har yanzu yana layin wato kokanto, layin tsammani yawa, ba layin haƙiƙa ba. To amma duk da haka nan kuma sai a ta tallata shi a matsayin haƙiƙa ne, a matsayin shi gaskiya ne. Ranar nan kwanaki a Facebook na ga wani bature, bature ma wani kahiri, Ya ce, ya yi wani rubutu, ya ce abubuwa guda biyar, ya ce manya-manyan ƙaryayyaki guda biyar waɗanda ake karantawa a makaranta a matsayin gaskiya. Kahiri ne ya rubuta, kahiri ya ce manya-manyan ƙaryayyaki guda biyar waɗanda ake karantawa makaranta a matsayin gaskiya. To, na farko da ya fara shine evolution. Ya ce evolution shine farko ƙarya wadda ake karantawa a matsayin gaskiya, a ce komai shi ya yi kanshi, kuma daga kowace dabba ta fito ne daga wata, wato ba Allah ne ya halicci dabbobi da abubuwa masu rai daban-daban ko wata da ta halitta ba, a wai wata ta fito daga wata. To ko da ma shi asasin evolution, wato matsalar, wato magana cewa wani ya fito daga wani, ba ma ko ita adda doguwar matsala. Abinda adda doguwar matsala shine wanda duk ta fara fitowa, dabba duk da an ka fara samun, ko kuma abu mai rai wanda ya fara samuwa, to ina ya samu? To shine su sai su ce haka kawai ya samu, haka kawai ya fito. In kuna tunawa, shekarun da suka wuce koyaushe ina kawo mana wannan gardamar, ko kuma in ce tattaunawa, wanda su da yawa ƙila yana daga cikin abubuwan da wasu in sun ga mutane sai su ce ai mutane ba su gane me kake faɗi, amma dai ni na ɗauki ana ganewa. Kuma dole ne, wato mu abin da yasa tun da mu an haife mu musulmi, mun tashi musulmi, to sai mu ga kamar wata tattaunawa kamar ɓata lokaci ce muke ganin ta, sai mu ga ai duk ba sai an yi ta ba. Ko yanzu wanga karatun da mun kai jiya, akwai wanda zai ɗauki zai ce maka to ai wanga ba tafsiri ne aka yi ba, ba tafsiri ne aka yi ba, biology dai aka yi, saboda shi bai ɗauki ana tafsiri da biology. To amma da za ka je yanzu ƙasar Turawa, inda mutane suna da ilimi ƙwarai amma na duniya, sannan kuma ba su yarda da Allah ba. Ga su da ilimi sosai na duniya, amma ba su yarda da Allah. To waɗanda tattauna da kuka ga ina kawo maku, to su da za ka fahimci wajibcin samar da su. Misali, Turawa da suka ce babu abin, duk da yake a ɓangare da bari mu ba wannan tattauna sai ɓangare na biyu na ayan nan zai fi dacewa. Yanzu dai kawai abin da muke cewa shine wannan karatun da muka yi jiya kuma za mu kammala shi yau, wato yana magana ne mutuna Allah ya ce ba za ku yi tunani ba. Abin da yasa ya zama tafsiri kenan wannan karatun da muka yi jiya. Abin da yasa ya zama tafsiri shine don Allah ya ce ba za ku yi tunani ba, awalam ya tafakkaru. Kaga wannan umarni ne daga Allah ko? Ai Allah na cewa ku yi tunani game da ni, game da halittar jikin. To daidai yadda ka ƙara sanin sirrori da ke cikin halittar jikinka, daidai yadda za ka ƙara tunanin ke, sai ka bi umarnin da wannan aya ta faɗi. To shi yasa karatun yanzu sai ya zama kenan wato tafsirin Qur'ani mai girma. To gajiya mu ambaci cewa na ce zan kawo mana tsare-tsaren da ke cikin jiki guda 18, kuma sai muka kawo guda 14. To bari mu ƙara shi sauran guda huɗu, sai mu ci gaba da ɓangare na biyu na aya kenan. Ɓangare, wato tsari na gaba wanda ya kamata mu ambata shine tsarin wato abinci, magudanar abinci, ko kuma wuce hanyar abinci. Hanyar abinci, so da turanci suna ce mata alimentary canal ko kuma digestive system. To shi suna ce mata canal, duk da a aikace ba canal ba ce, amma dai ka san canal yana nufin kamar hanyar ruwa haka, wanda da ka zuba ruwa zur za su bi su wuce, ko ka zuba su nan su fita can. Kaga ita aka ce ma canal. To amma kaga tattare da hanyar da abinci ka bi ba haka nan take daga farko har ƙarshe tsaye zur ko ya fita ba, amma kamar aikin da take kenan, ma'ana duk abincin da ka sa cikin bakinka, daga ƙarshe wani abu nashi sai ya fito daga cikin dubarak, sai ka yi kashi. Duk abin da ka ci, ƙarshen shi sai ka yi kashin wani abu daga ciki. To kaga hanyar da abincin ka bi tun daga baki ya tafi, ya tafi, ya tafi har ya kai ga inda zai fita a matsayin kashi, to ta zama kamar wata makwararar ruwa kenan, wata hanyar ruwa. To shi yasa suke ce mata canal, suke ce mata alimentary canal, wato digestive system kenan. Abinci ka ci shi da daɗin shi da komi, ka sayi shi da tsada, ka ci shi ya je ciki, ya ta tafiya, ya ta tafiya, yana canzawa, yana canzawa, har ya fita a matsayin kashi. Wannan tsari kaga Ya ƙunshi, ya fara tun daga baki. Kuma jiya na faɗa mana a cikin bakinka abubuwan da ka taimake kaiwa wurin narke abinci. Shi abinci in ka ci shi, mai adda amfani cikin abinci ga jikinka? In ka ci tuwo ko ka sha fura, to tuwon ne adda amfani ga jikinka ko fura? A'a, abin da ke da amfani ga jikinka shine akwai abin da ake kira kayan amfani da suke cikin jiki. Kayan amfani, wato kayan amfanin nan, a matsayina na ba likita ba, to dai na karanta cewa kamar akwai huɗu ko biyar kayan amfani. Kaga na farko akwai wani kayan amfani da ake ce carbohydrate. Shi wannan kayan amfanin, amfani wato biyu yake yi ga jiki manya-manya. Ba wai shi ɗaya amfani shi ba, amma dai su ne biyu manya-manya. Na farko, shi yana kau da yunwa, ya ba da kuzari. Zai kau da yunwa, za ka daina jin yunwa in ka ci shi. Wato shi ne abinci mai ƙarfi kenan ko? Yawa, wanda zai ka ci shi za ka ji ka bar jin yunwa, sai ka ji ka samu ƙarfin jiki da za ka tashi kai ta aiki. Yawa, to carbohydrate shi ya fi komai baka gamsuwa ka ji ka ƙoshi. Yawa, kuma sai ya zama cewa na biyu shine wato yana taimakawa wurin wato ƙara ƙarfin ɓangarorin jiki daban-daban. To wannan kaga amfanin, wato ɗaya daga cikin kayan amfani kenan na farko na cikin abinci. Abin nan kuma mafi yawan shi carbohydrate, mafi yawan shi suga ne, mafi yawan shi suga ne. Kaga ai in kan lura, in ka dan tattauna dawa zaka dan ji zaki zaki, in ka dan tattauna gero zaka dan ji zaki zaki, duk su balle su dankali da sauransu. Da haka mafi yawan carbohydrate, wato ko kuma ana ce mai starch, to duk yana ba da wato calories na abinci wanda suke suna ba da ƙarfin jiki. Mafi yawa suga ne. Shi yasa mai ciwon suga aka ce ya rage cin irin waɗannan abubuwa. To na biyu, protein. Kayan amfanin da ke cikin abinci, protein shine abincin da ke gina jiki. Kaga yanzu in kai abincin ka ya zama kullum carbohydrate kake ci, kamar misali kullum baka da aiki sai cin tuwon dawa ko tuwon shinkafa, ko kuma kabin nan su doya, su hura da sauransu, to za ka iske cewa za ka yi ƙiba, za ka yi ƙiba. Saboda shi idan jiki ya ɗebi abin da yake so wanda zai bashi kuzari, to duk saura sai ya koma ƙarƙashin wata kai, ya koma ya zama kice. Da haka sai ka yi kice, sai ka yi ƙiba. To amma shi protein gina jiki yake, ba ƙiba yake sa ka irin wagga, sai dai ya sa ka zama ƙato. Ai ka san bambancin mai ƙiba da ƙato ko? Wato kamin mirɗe ka ciccure. Yawa, wato shi yana gina tsoka, tsoka ta yi ƙarfi sosai. Don haka wato sai ka ga mutum ya kwanda da sauransu. Mai yin kwanda ba iri na daban yi ba. Ya to ka gani, to kaga shi ma wani nau'in abinci ne. Sannan kuma kaga akwai fat, shine mai, mai iri daban-daban. Akwai wato vitamins, su ne kayan amfani masu sa kuzari iri daban-daban da waɗanda kuma wasu ɓangarori na jiki na musamman ke buƙatar su. Kaga akwai wani nau'in abinci wanda ido yake buƙatar shi kawai, akwai wani wanda ƙwaƙwalwa take buƙatar shi. Wato duk ɓangarorin jiki daban-daban akwai vitamins wanda suke buƙata iri daban-daban. Shi ma vitamins ɗin nan an lissafo su wajen 12 ko fiye da. Sannan akwai minerals. Minerals su ne abin da ya shafi gishiri da kanwa da ƙarfe da menene, ga sunan dai da yawa, wanda duk jiki yana, ɓangarorin jiki na buƙatar su. Kamar kaga ƙashinka yana buƙatar kanwa da ƙarfe. Ƙarfe ba, ƙarfe wannan da nake ce a cikin abinci akwai ƙarfe wanda in ka haɗa abincin can in yaje duk za a rarrabe shi, abin da aka ƙarfe cikin su za a cire.
Wanda za a je a ƙara makashi ya ƙara ƙarfi, da gishiri yawa, da ainihin sauran wasu abubuwan da suke kira minerals. To duk ɓangarori, duk kaya ne na abinci iri daban-daban. Sai kuma ruwa, sai ruwa. To in yanzu kai ka ɗauki abinci ka ci, shi yasa likitoci suke cewa yana da kyau ka ci balance diet, shine ka haɗa abinci da wanda an ka san yana ba da ƙarfin jiki, maganin yunwa, kamar shinkafa ko masara da sauransu. Sai ka haɗa da abin da ka ba da protein kamar ƙwai ko nama, ba dole sai mai yawa ba. Sai ka haɗa da wato abin da yake ba da vitamins kamar ganye misali, kamar ganye da sauransu, ka gane, da kuma abin da ke ba da minerals. Duk sai dai ka har haɗa, sai ya zama abincinka ya ƙunshi kowane ɓangare na 'yan waɗanda 'yan abubuwan. To shi ake ce ma balance diet. Shi zai sa jikinka ya zama cewa yana samun abin da yake buƙata. Amma yana yiwuwa in baka haɗa da waɗanda abubuwa ba, to ka ci abinci kila kullum ka ci dawa ko ka ci masara ko ka ci shinkafa, to za ka yi zai baka da yunwa, amma jikinka bai da ƙarfi saboda kayan abincin da jikinka ke buƙata ba a samu ba. To ala ayi halin, wannan abinci in ka ci shi, to can cikin cikinka za a narkar da shi gaba ɗaya, sai a mai da shi ruwa chemical, a mai da shi ruwa chemical. To wannan chemical ɗin, in abinci ya zama wannan ruwa, to sannan ne za a iya tace duk waɗanda abubuwan daban-daban. To cikin cikinka kaga to shi kenan dai dole ne a narkar da abinci. In abinci bai narke ba, bai aiki, sai ya narke. Don haka tun daga baki abinci ka fara narkewa. Kaga shi yasa an ka tanadar ma miyau, saboda miyau su taimaka wurin narkar da abincin. Sai an ka tanadar ma haƙori, kaɗan tattaune shi ya ƙara rugurgujewa. An ka tanadar maka halshe, yana jujjuya shi haka, sannan ya baka dama ka haɗe shi. To kaga ashe tun daga baki abin ke fara. Wasu ma likitoci sun ce tun daga hannu yake farawa, saboda ko a bisa hannunka ma akwai abubuwan da ka taimaka wajen narkar da abinci. In ka ci abinci da hannu, to tun daga nan zai fara narkewa ga hannunka. Yawa, to sai ya bi ta makoshi, duk bin da yake ta makoshi duk yana ƙara narkewa, to har ya zo ya fada cikin ciki, tumbi kenan. Ko da ma a cikin tumbin ne ake iya narkar da shi, ya zama wannan taɓa-taɓa ɗin, ya zama ruwa da gabza, ya zama wato ya zama taɓo-taɓo a cikin tumbi ne. To amma fa a cikin tumbin nan, shi tumbin ba shi ɗaya ka wannan aikin. Akwai wani tsari na wanda ba mu faɗe shi ba, amma za mu faɗe shi. Amma yanzu ka gana akwai aikin shi, ana ce mashi glandular system ko kuma endocrine system. Na wasu abubuwa ne cikin jiki wanda Allah ya halitta maka, kowannensu yana tatsa wasu ruwa. To akwai waɗanda suke su suna aiki tatsa ruwan narke abinci. Kaga abin da ka narke suga, ruwan da ka narke suga ba su iya narke mai, ruwan da ka narke mai ba su iya narke suga, ruwan da ka narke protein, amino acid, ba su iya narke suga, glucose. Don haka kowanne da abin da ka narke shi, kuma kowanne ruwa ne. Wato da ka ci abincin, can cikin cikinka abubuwa sai su ta tatsa ruwa. Kamar misali yanzu kaga pancreas, wanda muke na gani shi muke ce ma menene, sai ko ba shi ne sai ba, eh? A ba su ba, eh, pancreas ba su ba, su ai ba da lungs ne, lungs su ne su, sai dai ko saifa. Ai akwai abin da ake ce ma saifa, eh, akwai saifa pancreas, akwai kuma maɗaciya. Sannan to kaga wato ita shi wannan pancreas shi ne yake zuba ruwan da ke narkar da suga. Wannan ruwan da ke narkar da suga ana ce mashi insulin. To in pancreas ɗinka bai iya zuba isasshen ruwa cikin cikinka wanda zai narkar da duk sugan da a cikin abincinka ya mai da shi mineral, ya mai da shi ruwa, to sai ka samu ciwon suga, shine diabetes.
Duk lokacin da pancreas ɗinka, shine saifarka, ba ta iya zuba isasshen ruwan da zai narke duk abin da yake suga ne da ya shiga cikin cikinka, ta mai da shi ruwa-ruwa, to sai ka samu matsala. Sai a ce dole sai ka riƙa shan magani wanda zai ƙara ma pancreas ɗinka aiki, ya ƙara zuba isasshen ruwan da jikinka ke buƙata. Misali, ka gani, anta tana daga cikin abubuwan da ke zuba ruwa cikin ciki na narkar da wani nau'in abinci. Haka wato kaga kenan in ka ci nama ko ka ci kihi ko ka ci kwai, to kaga wannan protein ne, ana buƙatar ruwan da za su narke shi ya zama amino acid, enzymes da za su narke shi ya zama amino acid, ana buƙatar su. To kaga kenan aiki ne mai yawa ake yi cikin ciki. Cikin ciki aiki ne mai yawa, wani irin injin ne babba wanda abubuwa daban-daban suke ta zubo, wato ruwa daban-daban ana zubowa, ana duk sai a wawware kayan abinci iri daban-daban, a gyaggyara su, a narke su, duk su zama ruwa da tuttuka. To in ciki duk an ka gama wannan aiki cikin ciki gaba ɗaya, duk sai a tattara wannan abinci sai a zuba cikin ƙananan hanji. To sai ya ci gaba ya ta bin layin ƙananan hanji, shi kuma ƙananan hanji sai ya ta matse shi, ya ta fitar da ruwan daga tuttakar. To shi kuma jini in ya zo sai ya kwashe wannan ruwan. To wannan ruwan, ko wani irin ɓangaren abinci yanzu yana cikin, wato ko wani irin amfanin abinci yana ciki, amma daidai da kowane ɓangaren jiki ka buƙatar shi, ba daidai da kai ka ci shi ba. Kai ka ci kwai, amma ba kwai ne za a raba ma jikinka ba. Ka ci nama, ba nama ne za a raba ma jikinka ba. Ka ci tuwo, ba tuwo ne za a raba ma jikinka ba. A'a, amfanonin da ke cikin abinci su ne yanzu an kamai da su chemical, sun ka zama ruwa-ruwa, sai jini sai su iya shiga cikin jini. Yanzu kaga in sun shiga cikin jini, sai kawai jini ya ci gaba da tafiya da su. Don in ka zuba ma jini ruwa, ai bai da matsala shi, ba za ka samu cuta. Kana ɗaukar tuwo ka zuba cikin jini, kaga yanzu da za ka fasa jikinka ka sa tuwo cikin, ai kaga matsala ce. Amma tun da yanzu ya zama ruwa, sai ya shige cikin jiki. Don ana shi jini ana iya sa mai ruwa, ai kaga ana iya ma allura kuma ta wuce cikin jini, babu matsala. Ana iya ƙara ma ruwa ya shige cikin jini, ba matsala. Duk dai abin da a ruwa in ka zuba shi cikin jini babu matsala. To don haka sai ya zama ruwa, ruwan nan, ruwan sai ya ci gaba ya zama ya shiga cikin jini. Shi kuma jini yana yawo cikin jiki, duk kowane ɓangare na jiki ya kai, abin da wannan jiki ka buƙata daga cikin waɗannan kayan abincin sai ya aje shi nan, ya aje shi nan, ya wuce. Shikenan. Mallam, wannan aiki ana cewa ba wanda ya shi. A ce wai yanzu shi jinin shi ya gano haka ya kamata ya da kai ne, kuma na jini ya gano, naka ya gano, na kowa ya gano. A ba jama'a, dole akwai wanda ya tsara wannan tsari yake tafiya. Sauran tattakar za a in ta gama yawo cikin ƙananan hanji, sai ta shiga cikin manyan hanji. In ta shiga cikin babban hanji, can ma a ida mace ta, a ida cire duk abin da ya rage na amfani, sai saura ya wuce, sai ka yi kashi. Shikenan. To kaga ita ce alimentary canal, hanyar shiga abinci da hita da sauransu. Wannan kaga wani tsari ne shi ma mai ban mamaki ƙwarai da gaske. Duka abin da Allah yake son mu yi tunani akai game da waɗannan tsare-tsare shine, na farko mu tambayi kamar wannan yana yiwa a ce wai babu wanda ya tsara wannan tsari. Yau kaga yanzu nan akwai wanda adda shekara 10, akwai mai 15, akwai mai 20 da sauransu, akwai iri na da adda 60 da wani abu. Amma wanda dai rana wa cikin bai fi aiki ba, tun nan da an kayaye ni har zuwa yanzu, ko ciki na nan na ta aiki, yana ta aiki, duk da yana ban matsala, na samun ciwon ciki, amma sai duk da haka nan dai kaga dai ai shi ce yana nan yana aiki, bai tsaya ba. Malam, shekara 60 da wani abu ba wasa bai, ba wasa ne ba. Wani injin ne mutum ya taɓa ƙerawa wanda ya shekara 60 da wani abu yana aiki bai tsaya ba? Akwai shi? To amma kai mutum, injin ɗin da Allah ya ƙera, don kai ma injin ne Allah ya ƙera, kuma cikinka kai babban injin ne, kuma cikinka akwai kuma ƙananan injuna, ko wani na aiki don saboda a matsayinka na kai babban injin kai aiki.
Injinin Allah bai tsayawa da aiki sai ran da ajalin shi zo. Ran da ajalin shi zo shikenan. In ma jariri ma in kwana guda yi, Allah ya ce baka ƙara ko guda, sai ya mutu, shikenan. Ko ba haka ba? Amma mu yanzu gashi muna zaune da wasu daga cikin iyayenmu shekarar su 80 da wani abu, amma har yanzu ba wani abin da ya tsaya da aiki cikin jikinsu ko da aka yi fa. Yau in tsoho ɗan shekara 90 ya bada hannu ne an ka yanke mai aka yi wa, kafin sati guda ta sake hitowa, ba ta tsayawa. Shi wannan jama'a ana cewa wai dai kawai wai duk abin nan wai dai duk shi ya zo ya kan shi, wai haka kawai, wai an ka ce sa'a ɗaya an ka zama haka ne, sa'a uwar gidan wa ha mala eh. To ka gani, to abinda Allah ka so mu yi tunani kenan. Shi yasa kun ka ga na tsaya, wato muna ta wannan karatun a hankali, saboda tunani aka so a yi tunani cewa wato tsarin jikinka, kai ma da kanka fa ka san waɗanda abubuwan ma da muka faɗi, kai baka ma san suna gudana ba cikin jikinka, karewa da ƙarau, balle a ce wai ma kai ka yi su, baka wasan ma suna gudana ba, eh, in ba wanda ya je karanto su ba. Yanzu da yake ilimi ya nisa, mutane sun yi karambani da shishigi mai yawan gaske. Sun tashi daga zama masu fawon raguna sun koma masu fawon mutane. Don haka an fasa jikin mutum gaba ɗaya, duk an gano. Akwai likitan da yake ko da runcewar ido, wallahi yana iya buɗe jikinka ya cire wani abu ta wani ɓangare. Da ya jibe ka sai zai ce abin da kake damuwa da shi, ai ga ɓangaren da yake nan wajen yake kawai, bari a yi ma aiki, saboda ƙwarewa. To kaga wannan, ka gano cewa a'a, abin nan bai samuwa sai da mahalicci. To da zaran ka gano wannan, ka kama hanyar shari'a, Allah ya shirya da kai kenan. Za ka gane cewa akwai mahalicci, akwai mahalicci. Kaga kenan yanzu ka hau turbar tauhidi, turbar tauhidi. Don haka tun jiya jama'a, ba biology muke yi ba, tauhidi muke yi, tauhidi muke yi. Amma fa shi biology ɗin nan makami ne na fahimta tauhidi, makami ne na fahimta tauhidi. Yawa, wanda ya fi ka biology sai ya hika iya fahimta tauhidi da kyau, saboda kai kila kai naka tauhidi na gado ne kawai, an haife ka musulmi shikenan, da ka kai da akwai Allah. Shi ko ganin yayi ba sarki sai Allah ta hanyar karatun da ya kai. Yawa, to in ka gane akwai Allah, sai kuma ka gane wato mataki na biyu na tauhidi shine ka gano Allah ɗaya ne rak ga dukkan halittu baki ɗaya. Wanda babbar hujja ta gano Allah ɗaya ne shine miliyoyin shekarun da an ka ɗauka dokokin Allah ba su taɓa canzawa ba. Abinda Allah ya karanta da muke nan cikin Ƙur'ani, ya ce babbar hujjar gane Allah guda ne ita ce miliyoyin shekarun da an ka ɗauka doka Allah ba ta taɓa canzawa ba. Ba a taɓa rana ba ta taɓa fasa hitowa ba da sahi, ba ta taɓa kuma fasa faɗuwa ba da dare. Kullum shekaru aru aru mutane sun rayu sun mutu, sun rayu sun mutu bisa ƙasa. Kai ma ka zo ka rayu, za ka mutu, wasu su zo bayan ka su rayu su mutu, amma dai ana nan, rana za ta fito kuma za ta faɗi. Wannan doka ba ta canza miliyoyin shekaru. To da Allah ba guda ba ne, da an samu matsala. Allah madaukin sarki ya ce law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Da akwai wasu iyayen giji bancin Allah a cikin halittun nan, wallahi da yanzu duniya ta wace, saboda dole sai an yi rikici, dole sai an yi rikici. Sai wata rana ko ba a yi rikici ba kai, ko ana zaune lafiya kawai, wata rana wato ubangijin yini zai ce kai yau ya kamata mutane su yi hutun yini, rana ya zaman ki kake hito. Ubangijin dare ya ce kai yau ya kamata mutane su yi hutu daga dare, rana kake faɗi. Sai a samu matsala, na fasadata, sai a samu matsala, sai a samu cin karo, za a samu cin karo. Ya da kasan ko tsakanin uwaye da 'ya'ya ana samun cin karo, tsakanin miji da mata ana samun cin karo. To duk inda abu ya guda, wata rana sai an samu cin karo, duk yadda sun ka fahimci juna. La dhahaba kullu ilahin Bima khalaqa wala ala ba'duhum ala ba'd. Da kowane ubangiji wata rana za a waye gari sai ce, to ni dai tahiyar ga haɗakar ga haɗin kan ga da mun kai muna tafiya tare, ni dai na gaji da shi bai yi ma, ni dai na tafi da abin da na halitta, ku yi naku in yi naku. To in yanzu ubangijin ruwa ya ce ni dai na tafi da ruwa na, sai kuma damana ta yi kuma ya tafi da ruwa na, ya ce ni yanzu ban sake bin, ban sake wannan tsari na ku, ban sake bin shi. An ka ce damana wata, ya ce yanzu ni ban tashi yin ruwa yanzu ba, yanzu zan yi ruwa. Kaga sai a samu matsala. Saboda ni, saboda dole ne sai an samu la'ala ba'dhum ala ba'd, sai an samu jayayye shugabanci. Kakkai tsammanin wai cikin ɗan adam ne ake jaye shugabanci. Ko da Allah ya wuce guda, sai Allah da Allah sun yi jayayye shugabanci. Sai wani su ya ce ni babban Allah, shi kuma guda to yana cewa to na yarda. Har wata rana goyin su sai kwari, sai ce kai na gaji danniya, wannan danniya da zalunci da aka yi man na gaji, ni ma mai babban kaina nake, mai gidan kaina nake. Da an samu wannan, shine Allah ya ce la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa wala ala ba'dihim ala ba'd. Da wata rana za a waye gari wani Allah ya jaye abin da ya halitta ya tafi da shi, kuma wani Allah ya ce kai ni na gaji da ana danne ni, ni ma yanzu zan ci gashin kaina. Shi yasa Allah bai ɗauka kishiya, Allah bai ɗauka kishiya. Amma kaga yanzu da yake Allah guda ne, kuma ya ce nufi na shine tun daga ran da Allah, tun da ran da na halicci duniya har ran da duniya ta ƙare, rana ki ci gaba da hitowa in sahiya ta waye, kuma ki ci gaba da faɗuwa in magariba ta yi. Shikenan. Akwai mai cewa a'a ba haka za a yi ba, babu. Ko tiriliyan na shekaru nawa za a ɗauka, in dai ba shi da kai ne ya canza wannan hukuncin ba, to haka za a tafi, haka za a tafi. Kuma haka kai ma halittar jikinka haka za a yi ta halittar ka. Da su ya ganin mai shari'a kai ka tura wani abin da ɗazu ko na ce to in mun zo zan baka kai bayani. Daga cikin abin da mai shari'a ya turo wani ɗazu, wani clip ne ya turo man na tsarin ido. Idan ya ji jiya kila da na magana ido ban yi bayani mai yawa ba, sai turo man clip na tsarin ido, yadda ido yake da yawan rassan ƙwaƙwalwa da suka tashi daga ido suka je ga ƙwaƙwalwa masu yawan gaske, wanda ya turo ma. Amma yanzu ni ba magana idon ne na riƙe ba cikin magana abin da ya turo ma. Wanda nake kisa in kawo na shine, shi mai bayanin ya ce kowanne nan daga cikin hoto ne na hoton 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 an zuwa kai na Adamu alaihi salam. Mun gane? Wato yadda Allah ya halicci Adamu, jikin da Allah ya halitta ma Adamu, to shine hoton wannan jikin ne kowane ɗan Adamu da jikan Adamu yake da shi. Wato Allah bai canza halittar ba daga wanda ya ma Adamu, jikin kowa daidai da na Adamu yake. Ina fata kun fahimta. Yana magana ne akan jins, yayi bayanin yadda jins ka aiki. Kun san abin da ake ce ma jins ko? Su ne wato ƙwayoyin halitta, ƙwayoyin halitta, ko kuma bari mu ce igiyar halitta, don jins ya kama da igiyar halitta ta gado, igiyar halitta ta gado. To da Allah ya halicci annabi Adamu, igiyoyin halittar nan na gado su ne da kuma ya halicci Hawa'u daga jikin wato Adamu. Wannan shine hikimar halittar Hawa'u daga cikin jikin Adamu. Inda Allah ya halicci Adamu daban, ya halicci Hawa'u daban, to da jikinsu zai zama ba daidai ba. To amma da Allah ya halicci Hawa'u daga Adamu, sai zama to wannan tsarin guda ne, sai dai an ka samu ɗan bambanci. To wannan ana ce mata igiyar halitta, yaggon halitta, igiyoyi ne na halitta, jins, tsari ne na jins. To kowanne mu daga uwa da uba yake gado, sai ka gado rabi daga mahaifiya, ka gado rabi daga mahaifi. Haka ake, wanda muke ce ma jini, amma ba jini ba ne. A ce ai jinin wane ne shi, to ba jini ba ne wannan ne, shi ma jinin yana ciki, duk ɓangaren igiyoyin halittar ne. Yawa, to shine wannan malamin da yake an ka mai shari'a tura maka shi yake cewa ai wannan Genes ɗin tun daga asalin waɗanda Allah ya halicci Annabi Adam su ne muka yi ta jujjuya cikin jikinmu. Don haka kowannen mu nan hoton, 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 hoton. In kana iya lissafa yawan kakanninka, to su ne yawan hoton, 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 haka kai ga Annabi Adam. Allah bai canza wannan tsarin rayuwa. Wato ma'ana Allah bai canza tsarin yadda yake halittar mutum ba. Amma da ba Allah guda ne ba, ai da sai a samu matsala. To don haka tauhidi ne muke koyo, jama'a. Muna magana tauhidi ne, tauhidin rububiyya shine muke karantawa a nan. To kaga in ka gane Allah guda ne, to kaga sai mataki na uku ko? Mataki na uku shine ka kuma gane cewa dangantaka ka da Allah shine kai bawan shi ne, ka bauta mashi. To yanzu mun shigo tauhidul uluhiyya kenan. Yawa, yanzu an gama tauhidul rububiyya, sai kuma a shiga tauhidul uluhiyya. Ka gane Allah kuma shine ya, wato kai bawan Allah ne kuma don ka bauta mashi ya halicce ka. To wannan kenan. To bari mu je tsari na gaba, shine wanda na ce maku na gland ɗin nan. Ni ban san ina na sa masa suna matatsai, matatsai, dan ban san sunansu da Hausa ba, amma akwai mai taimaka mana ya taimaka. Wato su aikin su tatsa ruwa cikin jiki, shi yasa nace masa matatsai. Malam Ibrahim, ko akwai sunan su? Eh, ba kada kila ma ana hika Hausa. To wato wasu halittu ne Allah ya cikin jiki. Kaga in an kai kana jariri, to ko girma da kakai, akwai wani abin da Allah ya halitta cikin wata ƴar tsoka da Allah ya halitta cikin jikinka, ita ke tatsa ruwa cikin jikinka wanda ka sa jikinka ya girma. Ba haka kawai jikin naka ka girma ba, kawai za ta rinka tatsa ruwa ɗar ɗar ɗar. To daidai da ruwan da ka shiga cikin jikinka sai ka riƙa girma. To in ka kai shekarun balaga, akwai wata koda ma tsoka cikin jikinka, ita tun da an kai ka zaunanta take ba ta aiki, amma kana kaiwa shekarun halitta sai ta yunƙuru, sai ta ita ko sai ta rinka tatsa ruwa. To wannan ruwan ita ko da za ta rinka tatsawa, sai kawai jikinka ya rinka canzawa, sai ka hitar da gashin mara, gashin hamuta, duk dai murya ka ta koma katuwa in kai namiji ne ko yawa. Mace kuma sai ta fara nono, ta fara menene da menene da sauransu. Wani abu ne Allah ya halitta cikin jiki wanda in bai fara tatsa ruwa ba, jiki bai canza ba. Sai ya fara tatsa ruwa jiki ka canzawa. In an ka samu matsala, shekarun balaga sun ka zo, shi kuma wannan abu bai fara aiki ba, sai ka daɗe baka balaga ba. In an ka samu matsala, wannan tsoka ta fara aiki kafin shekarun balaga ka, sai ka balaga kana yaro. Amma in ka tashi rayuwa ta daidai da daida, to bai fara aiki sai lokaci. Ina ganin mami sunan shi Malam Ibrahim shine pituitary gland ko? Pituitary gland kenan da sauransu. To haka suke. Kamar yanzu kaga mai maganan wa abin nan saifa wadda take zuba ruwa don narka suga. Akwai wani abin da ke zuba ruwa a cikin jikinka wanda shi ka sa mace ta haila, shi ka sa mace ta haila. Idan wannan ruwan bai zubai ba, mace ba ta haila, ba ta kwai ma balle ta haila. Shi yasa kaga yanzu sun yi magani wanda in mace ta sha shi, sai wannan abin ya kahe, ya ƙi zuba ruwa, sai mace ta ƙi haila. Shi kaga aikin shi kenan. To akwai su dai, wasu likitoci sun ce sun kai 13 matatsai, wato waɗanda suke tatsa ruwa, waɗanda na girma cikin su. Tsokokin mafiya ƙanana ne, amma wadda duk tafi girma ita ce anta. Anta ita ce duk tafi girma cikin waɗannan. Kuma wasu likitoci sun ce ƙoda ma tana cikinsu. Kuma ita kaga abin da ake take tatsowa ana ganin shi ko, tunda kaga fitsari take tatsowa, sai ka zubar da shi fitsari ko. A kai namiji yanzu kaga ai yan marainan suna cikin irin waɗannan glands. Menene amfanin maraina? Me ne, me suke yi? Wani ruwa suke tatsawa? Ruwan maniyi. Kaga ai su marainan namiji ruwan maniyi suke tatsawa, amma ruwan maniyi da suke tatsawa babu ɗaya cikin shi ko guda. Ruwa ɗaya suke tatsawa, ruwa kawai, amma babu ɗaya. Shi kuma akwai abin da ka zo, akwai abin da yake cikin shi ne ake halitta ƴaƴa, shi ke fitar da ƴaƴa. Ni sunan shi shi kuma nan to ka koma mace kenan, kwan mace kenan, namiji nake magana.
Wane ɓangare, wace tsokar jiki ce ko kuma wane abin gan jiki ne ke fitar da ake halittar ɗiya cikin shi? Eh? Eh? A'a, habar Allah kai. Ana ce mashi prostate. Prostate. Ba kunya ana cewa mafi yawan maza suna ciwon prostate. An ce maza kashi rabin maza gaba ɗaya suna fama da matsalar prostate, rabi kuma ba su fama da ita. To wannan prostate gland nan ne ake halittar duk ɗiyanka gaba ɗaya, waɗanda za ka haihuwa da waɗanda ba ka haihuwa. Tunda namiji ba a san iyaka ɗiya ne da jiki ne ka halitta ba, tunda an ce ɗigon maniyi guda wanda ya ɗigo haka yana zuwa ne tare da ɗiya miliyan 1. To kaga yanzu in ka diba yawan maniyin da ka zuba tun da ka balaga har ka tsufa, sai ka gane ɓannar da ka yi na yawan ɗiyan da sun ka mutu ba su zama ɗiya ba. Ko tun da dai duk wani shine ka auri mace huɗu, ko wace mace ta haihi ɗa 15, kila duk iyakar ƙoƙarin da za ka yi kenan. Kaga kenan ka tashi da ɗa 60, to duk iyakar ƙoƙarin da za ka yi kenan a duniya. Kaga wato ko ɗiyan da ke cikin ɗigon maniyan ka guda baka iya haihuwa ba a duniya. To prostate yanzu kaga in ka sadu da matarka, in ruwa za su taso daga cikin marenanka, ruwan maniyi. Wa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i bashara, shi ya halicci mutum daga ruwa ko ruwan za su taso sai su biyo hanya. Shi kuma prostate sai ya zuba ɗiyan da ke cikin shi, sai su game wuri guda, sai ɗiyan sai su shiga cikin ruwa, sai ruwan ya fito a matsayin maniyi wanda adda ɗiya cikin shi. Namijin da Allah bai yi shi zai iya haihuwa ba, kaga shi a cikin prostate ɗin shi babu ‘ya'ya. Haka kuma yanzu in kana fama da matsalar prostate, to kana iya zuwa likita ya yanke maka shi tun kafin ya zama maka kansa, tunda kaga yana zama kansa. To tun kafin ya zama maka kansa kana iya zuwa likita ya yanke shi. To in likita ya yanke shi, shikenan sai ka abin nan, kana iya ci gaba da saduwa aure, amma baka sake haihuwa, shikenan baka sake haihuwa. Amma kana iya saduwa da mace kuma ka yi inzali, ka fitar da maniyyi, amma maniyyin ruwa ɗaya ne, ba komai ciki, shikenan. Wannan duka akwai su cikin jiki, kowanne da lokacin aikin shi, kowanne da lokacin aikin shi, kowanne da yanayin aikin shi. Kowanne in ya samu matsala a cikin aikin shi, to an samu matsala mai girma. In anta ta samu matsala ba ta iya aiki, sai a ce kana fama da ciwon anta. In koda ta samu matsala ba ta iya aiki, sai a ce kana fama da ciwon koda. Haka dai duk suke fa, duk Allah ne ya halice su, ka gani. Sai kuma excretory system, mafiya shi wannan hanyar fitar da ƙazanta, duk ma dai mun yi magana shi. Kaga kashi uku ne ko? Ta hanyar zuwa mun yi magana shi, ta hanyar bayan gida mun yi magana shi, ta hanyar fitsari shi ma koda ce take aiki. Sai kuma tsarin mafitsara ne. Sai na ƙarshe shine wato tsarin jinsi da mahaifa, jinsi da haihuwa ko tsarin jinsi, tsarin haihuwa. Kaga wani Allah ya shi namiji, wani Allah ya yi ta mace. Kaga tsarin namiji daban, tsarin mace daban. Tsarin jinsi yana tafiya da tsarin haihuwa. Ita mace kaga za a tsara ta ta yadda zai zama cewa tana da wato abin nan, wurin ovaries su ne wurin yin kwai. Ita mace da kwanta aka haihuwa. Wasu likitoci sun ce jaririya in aka haife ta tana zuwa ne da kwai miliyan 1 a cikin jikinta. Kwai miliyan 1 take zuwa da shi a cikin jikinta. Amma su kwayakwai mutuwa suke da wuri. Za ka ko da yarinya za ta balaga ta kai matsayin tana iya haihuwa, kwayankwayen duk sun mutu da yawa, sun koma wajen ko 600 da wani abu, 600,000 da wani abu haka, ko 700,000 da wani abu. Da haka kuma sai ya zama duk watan Allah to sai wasu da yawa su mutu su zama haila. Duk watan da bata ciki ba sai wasu da yawa su mutu su zama haila. To a taƙaice dai ita ko da ma ko da za ta kai shekara 52, 53, 54, duk ta zubar da ƙwayayenta gaba ɗaya, sun fita daga cikin jikinta. Da haka shikenan sai ta zama ba ta ma haila kwata kwata, ko haila ba ta, saboda babu sauran kwai cikin jikinta. To amma tsakanin wannan lokaci to duk za ta haihi ɗayan da Allah ya kaddari ta haihuwa.
10, 15 da sauransu mu gare mu ko? Sai kuma ga Turawa biyu, uku, huɗu, shikenan. To kaga wannan kwai, in mace ta kwanta yadda na ya faɗo, akwai wani pipe wanda yake shigowa, ana ce masa fallopian tube, sai ya shigo ciki ko? In ya shigo ciki ya zo, to yana cikin fallopian tube ɗin nan, in za ta sadu da mijinta, wannan kwan nan ne yana nan, to sai a iya samun haihuwa, sai a iya samun ciki, sai a iya samun ciki. In an ka samu ciki, sai kwan da ya samu ya zama ciki, sai ya faɗo cikin mahaifa, sai ya zauna nan ya ta girma har ya zama cikakken ɗa. Shikenan kuma sai a haife shi. Kaga ita tsarin nata mahaifa kenan, shine jinsin mace. Shi kuma jinsin namiji, kaga na yi bayanin shi tun ɗazu. Yawa, akwai maraina, akwai prostate a da wato suke haɗa maniyin namiji. Kuma sai idan kai inzali ya fito, ƙwaya miliyan ɗin nan in sun fito, ɗaya ne kawai zai iya shiga cikin ƙwan mace guda ya zama ɗa. Don haka duk wanda ka gani duniya zaɓin Allah ne. Duk wanda ka gani duniya zaɓin Allah ne. Ko mahaukaci ka gani duniya, ko mahaukaci ka gani duniya, wallahi Allah ya zaɓe shi ya zauna duniya. Allah ya zaɓe shi ya zauna duniya. Su dai su Turawa cewa suka yi wai gwagwarmaya kai yaƙi ka zo duniya. To kaga ai iya ta tambaya guda ɗaya za a shi duk wanda ya ce haka nan, sai a ce to da Allah babu labarin sadda kai gwagwarmayan nan, faɗa mana sadda kai dan nema mai ya haɗu ba wata gwagwarmaya da kai. Allah ne ya zaɓi mai zuwa duniya. A zuba ku miliyan guda, ku miliyan guda, a zuba ku gaba ɗaya ku tafi, maza da mata, kowa na iyo, maza da mata. Amma cikin ku miliyan 1 ɗin nan, wanda Allah ya zaɓa ya zama zai zo duniya, shi ɗaya Allah zai ba dama ya je ya samu ƙwan macen nan duk, sai huda ta ya shige, ya huda ƙwan. To yana huda ƙwan nan ya shige, sai ƙwan ya wani irin ƙarfi. Don haka duk sauran 'yan uwanka da ka baro baya, ko sun bugai, ba su iya huda shi, shikenan an gama. Nan take cikin saƙon guda, duk da ya huda shi ya shige, sai kawai ya ƙinƙinƙin. Don haka duk wanda ya zo buga shi ba hanya. Don haka duk sai su mutu, saura duk sai su mutu, shikenan. Kaga wato waɗanda ya kamata su zama mutane, mutum miliyan 1 babu guda sun ka mutu, kai ka zo duniya. Yan biyu wato guda ka shiga har yanzu. Amma yan biyu kala biyu ne. Likitoci sun ka ce yana iya yiwa mace ta sako kwai biyu lokaci guda. Don haka sai guda ya shiga cikin guda, guda ya shiga cikin guda. Kaga kwai biyu ne daban-daban. Shi ka sa kaga an yi yan biyu namiji da mace, ko ka ga an yi yan biyu, ko da duk maza ne ko duk mata ne, amma huska su ba guda ba. Amma shi wanda kwai guda shiga ciki, wato ƙwaya guda ta shiga cikin kwai guda, to kuma yana iya yiwa wani lokaci daidai cikin lokacin da yake girma sai kuma ya rabu biyu. Sai ya rabu biyu, sai ya zama kwai biyu kuma. Shi ne guda ne asali, amma sai ya rabu biyu. To sai kowa ya zama ɗa, sai ka ga sun yi kama da juna, saboda duk koda ma su abu guda ne, amma sai ka ga ba ka gane, sai ka yi bincike, sai ka yi ta tunani ka gano shi wanga a Hassan ko ga Hussein. To kwai guda ne asalinsu, sai ya rabe biyu. Amma in ka ji Hassan da Hushi ko Hassana da Hussein, to kwai biyu ne ko da wannan kenan. To a taƙaice kenan dai kaga wannan shine tsarin jinsi da haihuwa. Shi ma kaga yanzu wani abu ne wanda yake in ka tsaya kai tunani sosai game da wannan karatu, duk da yake sama-sama na shafa shi ƙwarai da gaske, kamar yadda na ce tun jiya, duk komai ma sama-sama nake shafa shi. Na farko saboda ba mu da lokaci, tun da ba karatun biology muke yi ba, karatun tafsiri muke yi. Na biyu kuma saboda ni ma dai JJC ne ba harkaka, ba wai kwararre nake ba. Saboda haka kawai ina tattabawa ne sama-sama. To kaga waɗannan abubuwa, wannan su ne ɓangarorin jiki 18 waɗanda na iya kawowa. In akwai saura, wani likita yana iya taimakawa ce akwai abin da baka waɗi ba, akwai abu kaza da sauransu.
Ni dai waɗanga na san su kuma na faɗe su. Mai ɓangare 18. To wannan wato a dukansu Allah cewa ya awalam ya tafakkaru fi anfusihim, ashe mutane ba za su yi tunani ba game da halittar jikinsu? To jama'a, mu yi tunani game da halittar jikinmu, mu yi tunani game da duk waɗannan bambance-bambance, waɗannan ɓangarori daban-daban na jiki da yadda suke yin aiki, yadda suke aiki. Kuma abin sha'awa, aikin nan ba dare ba rana ba saƙon, kowane saƙon cikin aiki su, kowane saƙon. Kuma da za a samu tangarɗa, wallahi sai ka faɗi. Yanzu dai kaga kowane mana in zai kashi bai son a gani, haka ne ko ba haka ne? Kowa sai ya da ɗaurin boyewa yawa, ba mai son a ce gashi sashi wurin kashi. Amma na yanzu shekaran jiya Juma'a an ka zo mana da yaro bai iya kashi, ko ba haka? Na an ka zo mana da shi ko an fasa ciki dai, daga ta cikin ne kashi ka hituwa. An ka ce a buɗe jama'a su gani don a taimaka mai. Shi tashi ta wuce boyo, tashi ta wuce boyo yawa. In Allah ya jarrabe ka da ciwon rashin kashi, wallahi sai kowa ya sani. Duk mai iya taimakon ka sai ake kace don Allah a kira shi. An ce wannan na iya taimako, kace don Allah a kira shi. Tun kafin wani ya faɗa mai, kai zaka fara faɗa mai, kace kwana na uku bai kashi ba. Yanzu kaga ta ɓoyo ta ƙare. Haka fitsari, ko ba haka ba? Wani ne ya taɓa ban wani labari, na mance Allah wanda ya ba da labarin nan. Wai wani malami ne yake zaune bayan gari yana ibada, yana ibada ta yi. To akwai sarkin garin, sarkin garin yakan fita kilisa. Shi ne ya bi sadda sarkin garin ya zagaya ya bi ta wurin malamin. Sai malamin ya gaida sarki ce, Allah ba sarki ikon yin kashi lahiya lau. Shi ne hata sun ka ce, amma dai mai girma sarki, wallahi malamin ce ya rena ka, ya kamata a yi maganin shi, ya jibi kamar ka ya ga babu addu'a da zai ma sai Allah ya ba da damar yin kashi lahiya. To shi ne wato sarki ce a kamo shi, an ka kamo shi, sarki ya mai cin mutunci, an ka sa an ka bashi kashi, an ka tsare shi gidan yari, an ka tai mai walakanci iri daban-daban. Sannan sarki ya sa an ka sakai malamin ga komawa ta bukka ta ya dashi. Ai ko sai ciwon rashin kashi ya kama sarki. An kai, an kai, an kai, sarki ya kasa kashi, ciki ya yi tim mala. Ko wani irin likita da ko wani irin boka, ba wanda ba a gayyato ba. Kuma kowa an ka je dole sai an ce don Allah ka zo ka taimaka, sarki ya kasa kashi. Abu dai gagara. Can sai wani bafa da ya ce, ran kai daɗe, wakka ba addu'a malamin nan ta kama kama, ya kamata a kira malamin nan ya ma addu'a. Sarki ce don Allah kai maza maza a sheka a kira shi. An ka sheka, don Allah malam ka yi hankali ka zo. Ya ce lahiya? An ka ce sarki ya kasa kashi, don Allah ka yi sauri ka zo. Haka dai an ka kwaso malam Bashiri ga ya zo ya yi addu'a. Wallahi ai ba a ce fa kowa ya fita ba, ɗaki cike da mutane, sarki ya fesa zawo fes malam, an ka ce alhamdulillah, Allah ya ba sarki ikon kashi. To kaji, to ka gani, duk lokacin da wani ɓangare na jiki ya kasa aiki, sai an kai ruwa rana, sai an kai ruwa rana malam. Yawa. Amma in kana lafiya lau, to sai takama in gaya maka, sai takama. To masha Allah, to Allah madaukakin sarki kara mana lafiya a jikunan mu. Allah madaukakin sarki, waɗanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya, waɗanda suka rasu Allah ka ji kansu ka gafarta musu baki ɗaya daga cikin musulmi. Allah madaukakin sarki ka warware mana matsalolin rashin tsaro, waɗanda suke hannu azzalumai Allah ka fito da su lafiya, waɗanda suka rasu sanadiyar wannan matsaloli Allah ka gafarta musu, Allah ka karɓi shahadarsu. Allah madaukakin sarki ka warware mana matsalolin karyewa tattalin arziki, Allah ka bunƙasa mana darajar naira, ka kuma mana maganin hauhawar farashi. Allah ka magance mana matsalar rashin abinci da matsalar rashin abin sayan abinci. Allah madaukakin sarki ka karɓe dukkan ayyukanmu da muke a cikin wannan wata mai alfarma da ma waɗanda muke yi a kowane lokaci. Allah ka karɓe su, ka sa su cikin mizanin kyakkyawan ayyukanmu, ka sanya su zama mana tafarkin shiga aljanna gobe kiyama. Kuma har wala yau dai muna ƙara kira ga 'yan uwa a dai ƙara taimaka ma Musulmin Gaza waɗanda suke neman abin da sun kai sahur da abin da sun ka buɗe baki. Musulmin Gaza, maza da mata da yara, waɗanda suke musulmi ne amma yaƙi ya rutsa da su, ya zama cewa abinci bai shiga isasshe zuwa gare su. Wannan account number ta Jaiz Bank, 0005125108, 0005125108, Jaiz Bank. Da taronka da sisinka in ka tura, insha Allah akwai hanyoyin da za a bi a kai mai musulmin Gaza wannan taimako naka. Ba muna magana akan mayaka ba, ba magana mayaka muke ba, cewa mun kai a taimaki Hamas, a musulmin Gaza mun kace a taimaka. Ƴan uwanmu musulmi wanda ba su ji ba, ba su gani ba, yaƙi ya rutsa da su, maza da mata da ƙananan yara, wanda ba su da abincin sahur, ba su da na buɗe baki, mutum miliyan 2.5 wanda suke cikin Gaza, a taimake su. In ka sa kuɗinka a wannan account, insha Allah akwai yadda za a yi kuɗinka su a sai abinci da su, a tura musu, kuma zai kai gare su insha Allah. Don haka kaga kai ma ka taimaka musu kenan, wato ka ciyar da masu azumi, ka shayar da su sahur da buɗe baki. Allah ya ba da lada. Kada ka ɗauki cewa kaɗan ta yi kaɗan, kaɗan ba ta yi kaɗan ba, mai yawa ba ta yi yawa ba. Duk abin da kake da dama ka sa insha Allah. Allah ya ba mu ikon taimakawa. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.